Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 224. A wannan karan kuma a karo na, za mu iya cewa karo na kusan bakwai game da yaƙin Hezbollah da Isra'ila. A wannan karan muna tafe da bayanai masu muhimmanci waɗanda suka haɗa da wato jawabin ministan harkokin wajen Lebanon, wanda ya bayyana wato matsayar Hassan Nasrallah da matakin da ya ɗauka da shawarar da yanke ƙarshe gabanin a kashe shi da ɗan kaɗan. Haka zalika za mu tattauna game da irin nasarorin da dakaru na Hezbollah suka samu a cikin wannan yaƙi, wanda ita ma wannan ranar farar rana ce ga Falastinawa da Labanawa, ko baƙar rana ce ga Isra'ilawa da iyayen gidansu. A waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A wata hira ta musamman da gidan talabijin CNN ta yi da ministan harkokin wajen Lebanon Abdullah Habib, ya bayyana mata cewa Hassan Nasrallah, tsohon jagoran Hezbollah, ya amince ya kuma tabbatar da amincewa da ainihin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 21 wacce aka shawartawa Isra'ila da Hezbollah ɗin. Amurka da Faransa suka bijiro da wannan da wasu daga cikin Larabawa 'yan shiga tsakani bisa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. A Hassan Nasrallah a cewarsa ya amince da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta, haka zalika mu ma mun amince, ma'ana ba gwamnatin Lebanon ita ma ta amince, sun shawarta da su da Hezbollah, ƙarshe suka cimma matsaya kan amincewa da wannan yarjejeniya. Haka zalika a cewarsa an kashe Hassan Nasrallah a daidai lokacin da shi ministan harkokin wajen Lebanon suka tattauna da ministan harkokin waje na ƙasar Amurka akan cewa zai zo ya ziyarci Lebanon domin su tattauna akan wannan batu na tsagaita wuta. To fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka fa a wannan lokacin aka kashe Hassan Nasrallah bayan ya amince da wannan yarjejeniya, ya yarda za a yi ta. Haka zalika kuma ya zo na da wasu jami'ai domin tattauna akan hakan. Don ne muke cewa kashe Hassan Nasrallah, ko mu ce bijiro da yarjejeniyar tsagaita wuta, akwai wani abu da ake nufi. Ba komai suke nufi da tsagaita wuta ba, suna nufin za su kashe Hassan Nasrallah. Wannan shine abin da suke nufi, amma da wata siga ta yaudara. Domin kuwa in sun kashe shi daga ɓangaren sa an tsagaita wuta. Domin kuwa da wanda aka kashe ba za a yi yaƙin da shi ba. Da haka abin da suke nufi da za su tsagaita wuta ba wani abu suke nufi ba, shine kashe Hassan Nasrallah, saboda dama muna tuntuna mun yi hasashe, mun yi zargin cewa an kirkiro wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ne domin aiwatar da hakan. Ana so a yi amfani da wannan damar wajen yaudarar su da cewa abin ya sassauta. Daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa akwai yaudara a cikin wannan abu, a ranar da za a kai wannan hari, a ranar Majalisar Ɗinkin Duniya take taro, Benjamin Netanyahu a ranar Juma'a ɗin ya tashi ya tafi wato ko Washington. Bayan tafiyar Benjamin Netanyahu da ƙanƙanin lokaci wannan abu ya faru. Kaga ana so a ɗauki hankalin Hezbollah da shi kansa Hassan Nasrallah cewa Isra'ila ta karkata ga tsagaita wuta, har ga shi ma Prime Minister ya ɗauki hankalinsa da kan yaƙi, ya mayar da hankalinsa ga batun sulhu, ya tafi wato Amurka. A daidai irin wannan yanayin ba shakka mutum zai iya ruɗuwa, zai iya yin abin da da bai yi ba na sakaci ko sassauci, ya fito ya je inda da ba zai iya zuwa ba a irin wannan yanayi. To saboda haka akwai yaudara mai girma da aka shirya. Ƙarshe bayan ya amince da wannan yarjejeniya, gabanin a sanar da ita a hukumance, kai tsaye sai aka kai wannan hari wanda ya sanadiyar halaka shi. Ga mai sanya ga hirar da aka yi da shi Abdullah ibn Habib, wato ministan harkokin waje na Lebanon, ya je CNN zai ga hirar, hira ce takaitacciya. To ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na biyu, shine batun irin nasarorin da dakarun Hezbollah suka samu a cikin wannan yaƙi. A tun daga safiyar yau a zuwa yanzu, wasu rahotanni daga waɗanda suke ƙidaye abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi suna cewa daga safiya zuwa yanzu Hezbollah sun kai hare-hare ɗaiɗai har guda 19 akan sojojin Isra'ila waɗanda suka mamaye suke yunƙurin kutsa Lebanon. Daga cikin waɗannan hare-hare shine akwai wasu sojoji waɗanda suke ƙoƙarin kutsa wani yanki, wato suna so su shiga wato garin Yaron, wani yanki da ake kira da suna Jubana da ke garin Yaron. Jiya ba mun ambaci wannan guri, an kashe sojojin Isra'ila a gurin. An samu wani adadi na sojoji masu yawan gaske da suka so su kutsa ta hanyar fin ƙarfi, sai amfani da ƙarfin makamai da ƙarfin soji su kutsa wannan yanki. Sai dai dakarun Lebanon sun ce ba haka abin yake ba. Dakarun Hezbollah suka ce ba ku isa ba, da wa Allah ya haɗa mu, inda suka fara musayar wuta da su, inda suka ce take anan suka tada musu babaman su jil, wanda hakan ya bayar ga kashe mafi yawan waɗannan sojoji tare da raunata adadi mai yawa. Ba su ambaci cewa wasu sun gudu ba. Kaga kenan waɗannan sojoji daga waɗanda aka kashe sai waɗanda aka raunata.
Shine suka ce wa auqa'nahum baina jarihin qatilin wa jarih, mun kai su ƙasa da wanda aka kashe da waɗanda aka raunata. Wannan ita ce makomar waɗannan sojoji waɗanda suka yunƙurin shiga Lebanon ta ɓangaren garin Yaron. Haka zalika, yana ɗaya daga cikin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi shine wata roka da suka harba wacce ta faɗa akan sansanin sojin Isra'ila wanda yake a kudancin Kiryat Shmona. Wannan Kiryat Shmona tana a Ofer Galili, kamar da muka faɗa, tana daga cikin wato birane na Isra'ila. Akwai wani sansani a wajen na sojoji, wannan sansanin shi suka harba wannan roka guda ɗaya tal, kuma hakan ya nasarar kashe wato soja ɗaya tare da raunata wasu. A taƙaice dai, Isra'ila bata ci nasarar tare wannan roka ba duk da tsaron da take da shi. A ƙarshe hakan ya bayi ga kashe sojanta. Haka zalika, wani abu da ya zo shi ma dai na labari bai yi daɗi ba, shi kuma sojojin Isra'ila sun kashe sojan Lebanon guda ɗaya a daidai lokacin da wato ko su waɗannan sojoji na Lebanon tare da wasu jami'ai na ƙungiyar ceto ta Red Cross suke ƙoƙarin ceton al'umma a garin Ɗaiba. A gurin ne sojojin Isra'ila suka harbi sojan Lebanon guda ɗaya tare da raunata wasu daga cikin waɗannan wato waɗanda suke gudanar da wannan aiki. Haka zalika, a yau ɗin nan rahotanni sun tabbatar da cewa dakarun Hezbollah sun harba rokoki akan Isra'ila ɗaya har guda 50. Daga safiya zuwa yanzu adadin rokokin da suka harba sun kai 50 akan birnin Tel Aviv da sauran birane. Muhimmin abu na gaba wanda shine mafi muhimmanci daga abin da ya faɗa a birnin Isra'ila, wato birnin Tel Aviv. A cikin har-haren da aka wa Tel Aviv, Tel Aviv bata ga wata musiba ko jarrabawa ba irin baƙin harin da dakarun Yaman Houthi suka kai akan babban birnin Tel Aviv, wato birnin Yafa. Ba da jimawa ba, Amid Yahya Sari, kakaki na wato dakarun Yaman, ya fito ya bayyana wannan hari, ya ce roka ce guda ɗaya suka harba kan sojojin Isra'ila, a afuwan, jirage ne marasa matuƙa suka harba akan sojojin Isra'ila masu suna Yafa. Kun san Yafa ɗin, kamar da muka faɗa, shine asalin sunan Tel Aviv kafin Yahuda su ƙwace. Bayan Yahuda sun zo sun ƙwace wani yanki na Siriya, sun mai da shi birnin su, kuma aka zo aka tabbatar musu a hukumance, afuwan, ko ce suka kikketa Siriya ta koma Lebanon, Palestinu, aka rarraba gurare Siriya, aka rarraba su, suka fitarwa da kansu yankin Kudus, suka tattara wasu birane, suka ce birnin Tel Aviv shine mafi girman birnin su. Ƙarshe wancan Trump ya zo ya ba su birnin Kudus a matsayin babban birnin su, ya zama da cewa su ke da iko da wannan yanki. Kaga duk sun caccanjawa biranen suna, sun mai da shi sunayen da suka ga dama. A birnin Asqalan, wanda nan ne garin su Ibn Hajar al-Asqalani, suka mai da shi Ashkelon, kamar yadda suka mai da wato ko wannan birni wanda muka ambata Yafa, suka mai da shi suna Tel Aviv. To shi sa duk lokacin da Houthi ko Hezbollah ko ainihin Hamas za su yi magana game da wannan birni, galibi suna faɗin shi da asalin sunansa. Wani lokacin su ce mun kai hari kan Falastinu wacce aka mamaye, don su tabbatar ma ba duk Falastinu ne, duk Falastinu ne gaba ɗaya. Falastinu ce, amma kuma suka mai da ita biranen ɗinsu. To fa wannan ita ce babbar manufar da ta sa suka kekketa Siriya, wacce ita ce asalin Sham, wacce ake kira da suna Siriya babba, babbar Siriya, wacce ta haɗa birane da yawan gaske, shi ne ake ce mata Biladu Sham tun a baya. To da suka zo sai suka kekketa ta gida-gida, aka ware Filistinu, aka ware ainihin Lebanon, aka ware kuma Urdun, ita ma ƙasa ce mai zaman kanta bayan da duka Siriya ce. Daga nan ita ma Filistinu, tunda ana so a mamaye ta, sai aka ƙara kekketa ta, aka ware Gaza, aka ware yammacin gaɓar tekun Jordan, sannan kuma aka zo aka ware birane na Yahudawa, wanda ya haɗa da wato ita Tel Aviv, wacce ita ce Yafa da muka ambata muku a baya. Kaga kenan kamar mutum ne yana so ya shigo gidanka, yana so ya shigo gidanka, ba shi da hanyar da zai iya shiga gidan, domin gaba ɗaya gidan kowa na da ɗakinsa a cikin gidan, bai san ta ina zai fara ba. Kawai sai ta da rigima, ya zo ya rarraba gidan, ya ce kowa a ware masa ɓangarensa. Sai aka ware 'yan nan ɓangaren ga naku nan, kuma waɗannan ga naku nan, aka kekketa gidan, sai aka bar wani fili kuma ba kowa, sai aka ce to ni mai rabo kuma ni ma nawa ne wannan. To wannan shine abin da Turawa suka yi, suka shigo da Isra'ila, suka samu wata gindin zama, ƙarshe kuma suka ci gaba da mamaya. Wannan fa shine asalin tushen wannan fitina kamar da kuke gani. To idan kun fahimci wannan, zai taimaka muku wajen fahimtar abin da wasu cikin masana ke faɗi, dalilan da suka sa Isra'ila ta hoɓɓaso tun daga 7 watan Oktoba take miyagun hare-hare a Gaza, haka zalika zamanta tsakaninta da ainihin Lebanon da Syria ya yi tsamari. Domin ko a yau ta kai hare-hare ta jiragen sama a Syria, an kai hare-haren ta'addanci a Syria. Me yasa ta matsa lamba? Ba dan suna taimakawa Falastinawa ba ne kaɗai, a'a, duka a wajen Isra'ila masu laifi ne, domin suna nema tun daga harin 7 watan Oktoba Isra'ila ta samu bayanan sirrin cewa akwai taimakekeniya tsakanin Lebanon da ainihin Syria da ainihin Falastinu. Akwai taimakekeniya tsakanin Hamas, Hezbollah da sauran dakarunsu na muƙawama waɗanda suke duka waɗannan yankuna. Haka zalika Isra'ila tana da masaniya cewa gwamnatocinsu na siyasa Ba sa rasa alaƙa da su, ko da kuwa suna nuna wasu maganganu na munafici, to amma kuma suna da wata alaƙa mai ƙarfi da su, suna da shiri ɗaya, shine dawo da ƙasar su a yadda take asali tare da korar Isra'ila. Haka Isra'ila ba za ta yarda ba, dole za ta tada ƙayar baya, domin baƙo ne ya zo ya mamaye guri, aka ce za a tashe shi, 'yan gida ɗaya suka gano rarraba sun da aka yi mugunta ce, bari su haɗe kai su mai da gidan ya koma gida ɗaya. Wannan zai sa baƙon nan ya tada ƙayar baya, ya kai hari can, ya kai hari nan, ya kasa natsuwa. Ita kuma Iran a gefe, wacce ake ganin kamar tana da hannu sosai a cikin taimaka waɗannan ƙasashe ko samu, tana da tata manufar. Na faɗa, ina ƙara maimaitawa, ko da ana faɗin akasin haka, amma manufar Iran aslan shine ya zama masallacin Qudus yana hannunta. Akwai siyasa tsakanin Saudiya da Iran. Dole za ka riƙa jin maganganu tsakanin waɗanda suke mara Saudiya baya da waɗanda suke mara Iran baya, duka za ka riƙa jin maganganu masu cin karo da juna. Akwai siyasa ta mamayar ƙasa tsakanin Saudiya da Yaman. Kowa riga ya san yaƙin Saudiya da Yaman tsakaninsu da Husi magana ce ta cin tazara. Saudiya tana zargin wato Husi suna ƙara faɗaɗa ikonsu a yankunan da suka mamaye, suna matsowa kan iyakar Saudiya a wani yanki na birnin Riyadh. Suna ƙoƙari su matso, su matso, su matso. In ban manta ba, ina zato Riyadh ne, suna ta ƙoƙari su matso, su matso, har ta kai ga sun mamaye wannan yanki. To Saudiya tana jin tsoron idan Husi suka ƙara faɗaɗa cin tazara, yau da gobe za su fara ikirarin wasu ƙasashe nasu nasu ne, kamar abin da Isra'ila ta yi wa su Larabawan Gabas ta Tsakiya, su ainihin wato ko Syria. Da tafiya ta tafiya, ta iya wa Yaman ta ƙara faɗaɗa har a zo kuma ƙarshe ma su zo su shigo su ƙwace iko da Makka. Kaga kenan akwai siyasa tsakanin abin nan Iran da Saudiya, akwai siyasa sosai a tsakaninsu game da wato wa'innan harami guda biyu. Da haka Iran tana so yanda haramin Makka yake a hannun Ahlus Sunna da ke Saudiya, to za ta so a ce ita ma Qudus in an yanta shi zama a hannunta yake. Shi yasa ta zama ita ce kan gaba wajen ƙirƙirar waɗannan ƙungiyoyi. Da wannan nake cewa Iran tana da manufa mai kyau a cikin wannan yaƙi, shine ƙwace birnin Qudus. Ko da ko an ce tana amfani da kasuwar buƙata, ko da an ce tana so ta wanzar da gwamnatin ta, to amma dai tana matuƙar ƙishirwar a ce masallacin Qudus yana hannunta sama da komai. Da haka ba abin mamaki ba ne ba ta samar da Hezbollah, ta samar da Husi, ta ƙarfafa Hamas, ta ƙarfafa dukkan wani wanda take ganin zai bata haɗin gwiwa wajen Qudus ya zama a ƙarƙashin ikonta. Almuhim dai Husi sun kai hari da jirage marasa matuƙa akan birnin Tel Aviv, wanda bayani akan birnin Tel Aviv shine ɗabi'un ba ma muka saka muku jawabin shi Yahya Saree ba, muka faɗa cikin bayani akan dalilin da sa wato Isra'ila ta canza mata suna, tana so ta caccanja daga canza suna ƙarshe ya zamanto ta kafa a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, a ba manta waɗancan sunayen. Su kuma Larabawan ba sa so a manta sunan, shi yasa suke maimaita sunayen kowane birni su ce wanda a Isra'iliyan ake kiransa kaza, a ko kuma Filistini wacce aka ƙwace. Bari mu ji irin wannan hari da nau'insa wanda Husi suka kai. Bari mu saka muku tarjamar maganar Yahya Saree.
استمرارا في الانتصار لمظلومية الشعبين الفلسطيني واللبناني.
Yake cewa domin ci gaba da taimakawa al'ummar da aka zalunta, Falastinawa da Labanawa, da taimakon 'yan gwagwarmayar Falastinu da Lebanon, sojojin saman da ke sarrafa jirage marasa matuƙa sun zartar da aikin soji na kai hari a yankin Yafa, birnin Tel Aviv, wato Falastinu wacce aka mamaye, ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa samfurin Yafa. Kuma harin ya yi nasara da izinin Allah, inda jiragen suka kai inda aka saita su ba tare da maƙiya sun iya harbo su ba. Wannan aikin sojin yana daga cikin mataki na biyar a yaƙin buɗi wanda aka yi alkawari da jihadi mai tsarki domin taimakon yaƙin ambaliyar Kudus. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da shi Yahya Saree ya ambata, kuma kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka wallafa cewa ainihin wato an harba jirage marasa matuƙa kan birnin Tel Aviv. Da kansu suka sanar da cewa ba su iya cin nasarar tare waɗannan jirage marasa matuƙa ba, kamar da suka sanar da cewa an harba wata roka, ba su ci nasarar tare wannan roka ba, ta faɗa. Ba san hakikanin ɓannar da waɗannan jirage marasa matuƙa na Husi suka yi akan birnin Tel Aviv ba, to amma ga abin da shi Yahya Saree ya ambata na cewa waɗannan jirage harin sun je inda aka saita su. Abin tambaya ne shine ina ne inda aka saita su? A dunkule dai an saita su kan birnin Tel Aviv. Sai dai galibi abin da masana ke faɗi, hare-haren Husi da hare-haren Hezbollah duka idan suka tashi kan biranen Isra'ila, suna nufata galibi guraren da suke cibiya ce ta sojoji, ko wani guri na adana makamai, ko wasu gurare na kayayyakin more rayuwa waɗanda suka haɗa da tashoshin jiragen ruwa, cibiyoyi na wutar lantarki da sauransu. Ba su fiya kai hari gurin da yake da alaƙa da gidaje ba, ko da ku a ce sun yi alwashin cewa idan Isra'ila ta matsa lamba za su iya mai da yaƙi wato daidai da daidai. Ma'ana yadda kuke kai hari akan mata da yaran mu ma Za mu iya amfani da wannan damar. Sun taɓa yin wannan barazanar, ina nufin Hezbollah. To zuwa yanzu dai wannan barazanar ba ta yi ƙarfi ba. Sun fi ba da ƙarfi akan kai hari akan wasu gurare na sansanin soja waɗanda sun haɗa da sojojin sama da sojojin ruwa da na ƙasa. Duka waɗannan har-haren yana shafar su. To bisa wannan, idan muka bibiya, za mu samu asarori masu yawa da Isra'ila ta yi, duk da ke Isra'ila ɗin tana ci gaba da yin ɓoye. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, babban abin lura a cikin wannan hari na Husi shine gazawar Iron Dome wajen tare wannan hari na Husi. A gabanin yanzu, kai ko lokacin da yaƙin bayan yaƙin Tufanul Aqsa, Iron Dome galibi akan tura abubuwa Isra'ila ta fito tana takama da tunkahun ta tare duka rokokin da aka harba ko jirage marasa matuƙa, ko sai ƙwaya ɗaya ne ya faɗa. To amma yanzu zaka ji an ce wani lokacin ma sun gaza tarewa, wani lokacin za a ce sun kaɗe wasu adadi, wasu adadin kuma sun faɗa. To yaya kenan? Menene ya faru? A hakikanin gaskiya dalilan ba sa wuce dalilan wato samar da sababbin wato na'urori na su waɗannan makamai. Ana ƙara samun updated devices na su mayaƙan Husi da Hezbollah, wani lokacin ma da na Hamas. Wannan ya sa wato ita Isra'ila, ko da ita ma tana sake samar da sababbi, tana sabunta Iron Dome, tana ƙara masa shiri, to amma su wa'yancan tun da makiya ne, za su yi ƙoƙari su samar da wanda ya ɗara duk irin ƙoƙarin da za su yi. A yau da gobe ma za su iya samo na'urorin da duk wani shiri da za su yi ba zai tasiri. Misali na kusa-kusa, a da can an samar da armored vehicles, wato motoci masu sulke, sai kasance duk wani irin nau'i na bindiga da makamai da za a iya amfani da su ba sa iya fasa wannan mota a take a nan gurin, sai ta buɗe mata wuta, amma ko ba a nasarar fasa ko da gilasanta ba. To kuma sai daga baya aka zo, wato mayaka da suke ganin ana amfani da waɗannan, misali waɗanda ake kai musu hari, ƙasashen da suke ganin cewa ana hawa irin waɗannan armored vehicles a zo a kawo musu miyagun hare-hare, sai suka ce to bari mu ƙirƙiro anti-armored. To daga nan ne ba aka samo irin waɗannan rokokin da ake ce musu anti-armored, waɗanda Hamas suke amfani da su, suke cin nasara wajen tarwatsa miyagun motocin yaƙi da ake shiga da su Gaza. Da su suke tarwatsa buldozoji. Za ku ji muna yawan ambaton anti-armor da ainihin wato tankokin yaƙi, buldozoji da kuma motoci masu sulke waɗanda za ku ji sun tarwatsa, duka suna amfani da wannan bindigu na anti-armored. To kaga kenan abu ne mai ba abu ne mai ban mamaki ba, abu ne mai sauƙi wata rana a waye gari an ƙirƙiro anti-iron dome. Maka yanzu ma akwai su, to amma dai waɗanda za su yi tasiri sama da na yanzu, waɗanda su kamar da ake iya tarwatsa motoci masu sulke, shi kansa Iron Dome ɗin za su iya fasa shi ma gaba ɗaya su tashe shi daga aiki. Duk irin yadda ya kai ga ƙarfin tasiri, in ya harbo rokokinsa za su tare shi, su lalata rokokin, kuma su nuface shi, shi ma su tashar daga aiki, ta yadda zai zama da cewa babu shi. Kuma kuɗaɗen da aka kashe, wanda Amurka kafin ta samarwa da Isra'ila, ina zaton a 2006 aka samar da Iron Dome, ina zato. To kafin ta ci nasara na samar mata da Iron Dome, eh na'am, ina zato a 2006 ne, bayan yaƙin su da Hezbollah. Yaƙin bai daɗi ba, ga kuma fafatawar wato rikicin su da Hamas ya ƙara ƙarfi, a kuma in abin ya je ya zo baya musu daɗi, shine aka samar da shi wancan Iron Dome. Kasancewar Hezbollah ba su musu da daɗi ba a cikin har-haren su, shi yasa har-haren Hezbollah suka fi zafi akan Isra'ila a lokacin da babu Iron Dome. Almuhim dai, ta iya zamani ya zo irin matsin da Larabawan Gabas ta Tsakiya suke gani, su samar da anti Iron Dome mafi muni wanda kawai tarwatsa shi zai. In muka ji irin kuɗaɗen da aka kashe wajen samar da shi, biliyoyin dalar Amurka, to mutum zai kiyayi, wato ba za su ƙara tunanin su riƙa yi ana lalata musu shi ba, sai dai kuma su ƙirƙiro wata dabarar. To da haka da haka yaƙi yake matsawa, tun wane yana jin shi ya fi kowa ƙarfi, har ya dawo shi aka fi ƙarfi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.